Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce batun hana yaduwar faɗan Isra'ila da Hamas shi ne ya zamanto babban jigo a tattaunawar da suka yi da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da majalisar da ƙasar ta kafa a Tel Aviv don kula da sha'anin yaƙi. Bayan tattaunawar, Blinken ya faɗa manema labarai matakan da ya zama dole a ɗauka domin ganin an kauce wa aukuwar irin harin da mayaƙan Hamas suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba, a kuma tabbatar da kyautatuwar makomar al'ummomin Isra'ila da Falastinu. Ƙungiyar Hamas da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda ta yi garkuwa da Yahudawa 230, ta kuma halaka 1,400 a harin da ta kai. Blinken ya kuma nanata goyon bayan Amurka ga Isra'ila na ɗaukan matakan kare kanta, amma kuma ya ja hankalin hukumomin ƙasar da kare fararen hula a yankin na Gaza.
We need to do more to protect Palestinian civilians.
Blinken ke ne ke cewa akwai buƙatar a kare rayukan Falasɗina fararen hula. Mun bayyana cewa yayin da Isra'ila take kare kanta a yaƙin da take yi na kawar da mayaƙan Hamas, yadda take gudanar da wannan mataki na da mahimmanci. Ɗaruruwan dubban Falasɗinawa ne suka rasa gidajensu sanadiyar hare-haren saman da Isra'ila take kaiwa kan Hamas a martanin harin da ta kaiwa Isra'ilan. Ma'aikatar lafiya a yankin Gaza da Hamas ke iko da shi ta faɗa a ranar Alhamis cewa adadin mutanen da suka mutu ya haura 9,000. Shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya ce zaratan mayakansa na fafatawa da Isra'ila akan iyakar Lebanon da Isra'ila a wani mataki da ba taɓa gani ba, yana mai barazanar yiwuwar kazancewar faɗan yayin da rikicin Isra'ila da Hamas yake cika makonni 4 da barkewa. Nasrallah ya bayyana hakan ne a wani jawabi da ya yi ta kafar talabijin a ranar Juma'a, wanda shine karo na farko da ya magana tun bayan barkewar rikicin Isra'ila da Hamas sanadiyar mummunan harin da Hamas ɗin ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Sai dai jawabin nasa bai kai ga bayyana cewa ko mayaƙan nasa za su shiga faɗan gadan-gadan ba. Amma ya ce Hezbollah, wacce kawace ga mayaƙan Hamas da ke mulkar yankin Gaza, ba ta tsoron gargaɗin da Amurka ta yi cewa kada kowa ya shiga faɗan. Yana mai cewa mayakansa a shirye suke su duba kowane zaɓi da ke gabansu kuma su yi amfani da shi a duk lokacin da suke so. Wasu mahara ɗauke da muggan makamai sun kai wa ayarin motocin dakarun ƙasar Pakistan harin kwanton ɓauna inda suka kashe sojoji 14 a kudu maso yammacin lardin Balochistan a ranar Juma'a. Wannan hari na ɗaya daga cikin munanan hare-haren da ƙasar ta Pakistan ta gani cikin 'yan shekarun nan a gundumar Gwadar da China take kula da wata tashar jiragen ruwa a tekun Arabiya. Rundunar dakarun Pakistan ta tabbatar da aukuwar wannan lamari, tana mai cewa za ta bankaɗo waɗanda ke da hannu a harin na kwanton ɓauna. Rundunar ta kuma ce an kai mata harin ne yayin da ayarinta ke tafiya a tsakanin garuruwan Pasni da Ormara. Firaministan riƙon ƙwaryar Pakistan Anwarul Haqqal Kakar ya yi Allah wadai da harin, wanda ya kwatanta a matsayin na ta'addanci, tare da jajantawa iyalan sojoji 14 da aka kashe. Babu dai wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan hari, amma ana zargin mayaƙan kabilar Baloch waɗanda aka san su da kai ire-iren waɗannan hare-hare a yankin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ministan tsaron ƙasar Canada Bill Blair ya caccaki China bayan da wani jirgin yaƙin China ya kusanci wani jirgin saman Canada da ke sintiri a yankin tekun Pacific. Yana mai cewa wannan shine karo na biyu da China take yin hakan cikin makonni 2. Yayin wani taron manema labarai a ranar Juma'a, Blair ya ce a ranar 29 ga watan Oktoba sau biyu jirgin yaƙin China ya kusanci wani jirgin Canada mai saukar ungulu a kusa da tsibirin da ake kira Paracel a yankin tekun kudancin China.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Yusuf Ibrahim Ladan. Sannu Yusuf Ibrahim Ladan. Manya ajiyar Allah Yusuf Ibrahim sannu. Jalla shi ƙara ma nasara Yusuf. Jalla shi ƙara ma hikima Yusuf. Na gaishe ka mazan gaske.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an wayi gari lafiya, na gwamma an tashi lafiya.
Lafiya ƙalau alheri, ya wurin naku?
Lafiya lau, na ga bakon da muka raka makon da ya shige ya dawo.
Eh, bai wuce ba.
To baba, yau kamar yadda muka saba za mu buɗe wannan babi da gaishe-gaishe. Yau ana auren raki a Ghana, a Niger, a ko'ina.
Najeriya ba.
Yan wato aka ce komi kirkin ka, kamar yadda muke faɗa, sabili da haka bari mu ɗan takaita. Ni bari yi guda biyu, ban san ko guda nawa zaka gayyato ba.
Ai malam, ga su da hannu.
To ni bari yi biyu in haƙura.
Ba za mu yi duka ba kuma ba za mu bar duka
ba. Ba za a bar duka ba. Haka ne. To bari mu fara da wannan a sako gaisuwa da fata alheri da kuma taya murna ga iyalan Mr. and Mrs. Joshua Dan Bawa da kuma na Mr. and Mrs. Iliya Sallau Sabo Yantama, waɗanda za a ɗaura auren 'ya'yansu Bashir Joshua da kuma Salamatu Iliya. Za a yi auren ne bisa ga wannan kati ranar 9 ga watan Disamba. Mai zurfin ido kamar yadda yawa a majami'ar First ECWA da ke Kantin Daji, Gusau, Zamfara, da ƙarfe 9 na safe. Sai kuma na ga an sa walima za a yi a harabar majami'ar Gusau, kuma aka zo aka ce a gidan Dan Bawa Tsiga LGA jihar wannan kuma a jihar Katsina ne. To dai waɗanda suka wannan abu ya shafa ku tuntuɓi masu yi, za su yi muku ƙarin bayani.
Sosai abin da ake Haka. To ni kuma bari in faro da wannan saƙon taya murna zuwa ga iyalan limamin limaman Ghana Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu da na Alhaji Abdullahi Mai Littafi a Kumasi na ɗaurin auren 'ya'yansu Abdallah Armiya Ushaib da amaryarsa Fatiya Dauda Abdullahi, wanda za a ɗaura gobe Lahadi kenan a unguwar Tetegu Accra da misalin ƙarfe 11 na safe. Sai kuma wannan saƙon taya murna ga iyalan Alhaji Muhammad Mansur Ramadan da na Alhaji Ismail Muhammad da ma na Dr. Aminu Ibrahim na auren 'ya'yansu Ahmad Muhammad Mansur da amaryarsa Firdaus Aminu Ibrahim da kuma Zubar Ismail Muhammad shi ma da amaryarsa Maryam Muhammad Mansur, wanda za a ɗaura auren yau Asabar kenan da ƙarfe 11 na safe a Tudun Yola, Gate 7, Darul Hadith Mosque. To Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Wannan shi Alhaji Mansur ya aurar.
Yawa, aka auro, ya aure ya kuma auro.
Yawa.
Shi aka auro.
Yawa, kawo mu ne to. Plus one minus one
ba kenan, an yi draw.
An yi draw kenan.
Masha Allah, Allah ba da zaman lafiya.
Amin summa amin. Har yau kuma za mu miƙa saƙon taya murna ga iyalan ma'ajin Kano Abdullah na auren 'yarsu Rayyanatu Mahmud Abdullah da angonta Faruk Inuwa Aliyu, wanda shi ba za a ɗaura a yau Asabar ɗin nan kenan da misalin ƙarfe 11 na safe a babban masallacin Jami'ar Bayero a Kano. To Allah ba da zaman lafiya da kuma zara'a ɗaya ba.
Amin summa amin. Sai kuma gaisuwar ta'aziya zuwa ga Shehu Musa da kuma Samson Achimugu da dukkan ma'aikatan sashen dialysis na asibitin koyarwa na Bauchi domin rasuwar Phoebe Samson wanda ta rasu a wannan makon. Allah ya sa ta huta, Allah kuma ya kyautata namu ƙarshen.
Amin. To sai kuma ta'aziyya da zamu mika ga iyalan gidan Imam Zahraddin na Kano game da rasuwan babban yayansu Malam Bello Ahmed Yakasai, malami kuma tsohon shugaban kwalejin Rumfa a Kano, wanda ya rasu yana da shekaru 95. To Allah ya ji kanshi da rahama ya kyautata makomansa. Gaisuwa ta musamman zuwa ga Malam Nasir Zahraddin.
Tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jarida na Najeriya.
Wayo kaina, mutuwa riga ce ba ta fita. Kulla nafsin za'iqatil mauti ayar Qur'ani ce. Duk sanda na zo kan ayar nan ni sai na ɗimauce. Rigar nan dai mutuwa da zai yi wuda na tube ta, tube ta. Wayoni kan lamarin mutuwa na tausan kaina. Ba zan manta ba dan mutuwa ta yi mun yankan ƙauna. Ta da Usman Baba mahaifina ban manta, ban manta. Usman Baba da haife ni bara ku ji halinsa. Salihin mutum ne mai haƙuri lamari na saba wasa. Wanda shi ko da ma hira da mu ‘ya'yansa ke yinta, da mu yake yinta. Amma malam mutuwa da ta tashin yankan gauna.
To baba, a jerin a ɓangaren sada zumunci kuma bari mu faro daga jamhuriyar Nijar, inda za mu mika gaisuwa fata alheri da sada zumunci ta abar ya huce daga Isiyaka Mai Tambo Angon Bilki Baban Latifa na gidan rediyo Dallol FM tsibirin Dogon Dutse. Kasan haka ake cewa.
Haka.
Tsibirin Dogon Dutse a Nijar. Wanda yake mika gaisuwarsa ga daukacin ma'aikatan sashen Hausa da mai girma magajin garin Girgir da Haya Bawa Rediyo Dallol da Dauda Yunga Tsibiri da Bizo Oga da Sarkin Ruwafi Sambo Tsibiri da Yahaya Dano a Azare da Zakin Soyayya da Hadabi Mai Kwamfuta Mai Yama da Isu Dila Faki, sai Yakubu Mai Aski Badaraka da Sanusi Madatai da Magaram da Ado Salatu Goma ga Annabi Rijau da kuma masu gabatar da wannan shirin. To muna godiya ƙwarai da gaske da fatar an tashi lafiya.
To lafiya ƙalau, ni kuma zan faro ne yau daga Bebeji a jihar Kano. Da farko ina mika gaisuwar abar ya huce zuwa ga Alhaji Tijjani Hassan Kuki, hakimin Bebeji, da kuma Alhaji Adamu Sarki Umar, wato sarkin Fulanin Bebeji kenan, sai kuma Awwalu Abdullahi sarkin Damau Bebeji da Alhaji Usman Umar sarkin Gwarmai Bebeji da kuma Alhaji Jinjiri Bebeji da matarsa Hajiya Manubiya da kuma ɗan kaka Bebeji jagoran Kwankwasiya na ƙaramin hukumar Bebeji da kuma Hajiya Azumi na Maji Bebeji da iyalan marigayi Alhaji Isiya Bebeji da kuma iyalan marigayi shugaban ƙaramar hukumar Bebeji Dr. Ali Namadi da iyalan marigayi shugaban ƙaramar hukumar Bebeji Sani Kantiranka da Alhaji Mudan Umar shugaban ƙaramar hukumar Bebeji na da Alhaji Dahiru Mai Agogo Bebeji da Alhaji Sani Babanma da dukkan iyalan gidan makaranta Bebeji, sai kuma Alhaji Relwano unguwar Alasawa Bebeji da kuma iyalan gidan marigayi Liman a ƙofar Kudu Bebeji da ma duk iyalan gidan Alhaji Abubakar Mai Fato Bebeji a birnin Kumasi, musamman Alhassan Bebeji. Gaisuwa ta musamman zuwa ga sarkin musulmi na North America Alhaji Yahuza Abubakar tare da wazirinsa da dukkan fadawansa. To sai kuma gaisuwa ta musamman da zamu mika ma ministan tsaron Najeriya Alhaji Badaru Abubakar da iyalansa baki ɗaya da fatan sun tashi lafiya.
To madalla na goma, kullum muna cewa komai kirkin ka baka gama kasuwa da gaisuwa. Bari mu a dire da waɗannan sakonnin. Gaisuwar fata alheri ta sada zumunci ga Zulaiha Kibiya, na samu sakonki, na gode. Sai kuma Ayuba Shama Inji da Iliya Sallau, sai Naomi Legman da Musa Mozi, sai Jacob Mai Gida da Zakaria Milaham da Emmanuel Ogebe, sai Josephine Kiyo wa mataimakiyar gwamnan jihar Plateau da Aisha Mustapha Ahmed, sai James Ishe Ishama da Alƙali Nkwa Denji, sai Desmond Shalom da Yahaya Musa, sai Rodga Gocin da Basti Daniel. Gaisuwar fata alheri ta abar ya huce zuwa ga Ben C. Datiri da Prince Ahim da Alkasin Yunusa, Sai Paul Mele da Zubairu Nafi'u. Gaisuwa bari ya huce zuwa ga Baba Josiah Sunday da Roda, sai kuma Bishop Julius da Mohammed, da fatar sun tashi lafiya.
Jalla haliku taimake mu. Gani sashen Hausa Amurka, a bari ya huce, a shirin a bari ya huce, to a bari ya huce, a nan rabon wani kan shigowa. A bari ya huce, sashen ku yana da kyawu, aikin ku yana da kyawu, filin a bari ya huce. Filin a bari ya huce, aiki na garkiya ne, aiki na ainihi ne, aikin da ba kwana-kwana, aikin da babu toge-toge, a shirin ya bari ya huce. A bari ya huce, rabon wani kan shigowa. A bari ya huce.
To baba, kamar yadda muka faɗa, bakon da muka raka ya dawo. Ga wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari da bakonmu na mako.
Ka taɓa fuskantar wani ƙalubale a cikin wannan sana'a taka ta kiɗan gurmi na gargajiya?
Eh, to duk al'amarin da mutum yake yi ba za a rasa ƙalubale a ciki ba. Me ƙalubale ɗin ba zai wuce abokan yi ba. Wanda za ka ga kamar mutum wannan shi ma ɗan uwanka ne, abokin sana'anka ne, bahaushe ne ɗan uwanka. Mukin ka zo kamar bakunci ka zo ka same shi yana wannan hidimar, mukin ya kalle ka a matsayin ɗan uwan shi bahaushe ko kuma ɗan uwa abokin sana'a, sai ka iske babu wannan. Idan ma zama ya haɗa ku da shi ma sai ka iske ana samun wasu 'yan matsaloli wanda har akan zuwa ɗan shiga haƙƙin juna. So kaga misali yanzu wannan tambayin da kai min sai tuna min da wani zama da na yi a Bidda.
Bidda nan jihar Neja ke.
A jihar Niger. So a dalilin wani abokina na shimir gafara, Allah ya shi abin shi. Sai mahaifin shi matsa min da sai na zo na zauna a Bidda akan shi ya ji waƙa na, shi kuma makaɗi ne a wani lokaci yana buƙatan wanda za su tafi abokin sana'a wanda zai waƙa. To sai Allah kai na a wurin. Kuma da Allah kai na a wurin, Nufawa gaskiya sun karɓe ni hannu biyu. To daga baya shi da Allah kai ni dalilin shi sai Allah aishe shi. To bayan rasuwa ta fa abubuwa gaba ɗaya sai suka ci kurkuɗi, wanda a dalilin ma wannan lamarin shi yasa na baro Bidda na dawo nan.
Ka dawo nan Mina.
Yeah.
Maganan da kake so ka yi, wato ya ku masu sana'a irin wannan ta kaɗe-kaɗe na gargajiya kuna jefa junan ku.
Na
Haka ne abin da kake so ka ce kenan?
Tabbas wannan abin da ke faruwa ne. Saboda abu ne wanda kana ga mutum abokinka ne, dan uwanka ne, makin Allah ya riga haɗa ku a tsaya a fuskanci juna, kowane ɗa da arzikin da Allah ya masa, amma wasu ba su gane hakan.
Yanzu ka taɓa zuwa wurin wasa aka hana ka kiɗin ƙarfi da yaji ka kasa yi?
To tun da ka tambaye ni wannan, akwai wani rana ba na manta ba a Bidda lokacin da aka naɗa wannan sabon sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya zo wani ziyara ne nasu na sarakuna a gaban sarki. To ba na manta ba an bani filin in je in yi waƙa ranka daɗe. Na fara wakan ba gaba ɗaya hakan bai yi ba.
Ya kai ko rikica?
Ina magana rudewa, murya rufewa ta yi. To ba sai da murya za a yi waƙa ba. To an zo an kulle murya, ina magana waƙa.
Kuma tabbas jehe ka ne aka yi?
A wannan ai kuma abu ne bayyananne. Tunda abin da mutum yake kai kuma kayi abun nan sosai kowa ya gani, bai wuci minti 10 ba an ce ka dawo. Ka dawo kai abu ya gagare ka, alhali ga ka lafiya lau.
An ka sauka muryar da ta dawo.
A wannan haka yake. Na barin gurin kuma muryar ya sake dawowa. Iko na Allah ne da yake akwai waɗanda suke su manya ne akan al'amarin suka fuskanci yadda abin yake, suka kawo min tallafi na samu wannan membari din.
Kaɗan kakara.
Na ɗan kakara har na samu aka wuce wannan gurin. So kaga shi ma wannan ƙalubale ne ba ƙarami ba.
Yanzu cikin masu irin wannan sana'a taku ta gurmi, musamman waɗanda suka shahara suka wuce a baya ɗin nan, wane ne kake ganin yana burge ka kuma ka ɗora salon kiɗinka akan nashi?
Magana ta gaskiya, gwani na shine Alhaji Usaini Jikan Boka.
Wanda nakan yi alfahari da waƙoƙin shi sosai, saboda ta dalilin waƙoƙin shi ne duk wasu abubuwa da na samu dangance da waƙa na same su gaskiya. Saboda haka ina ji da wannan mutum.
Amma ka san shi? Ka taba ganin shi zahiri?
Ban san shi ba.
Na'am.
Tsakani ga Allah ban san shi ba. Sai dai waƙoƙin shi da nake saurare, da yake kuma Allah haɗa ni da yaron shi, to daga nan kuma sai lamarin nashi zai ƙara shiga rayuwata. Wanda da ina na shiga inda waƙa ce tashi, gaskiya ina alfahari da wannan waƙa.
To cikin irin waƙoƙinsa taɓo mana wata mana kaɗan mu ji irin waƙoƙin.
Aikin ruwa sai dai jirgi na kwara wallahi sai teku. Ba rabo da gwani ba dan sha'ibu kaman amai da kamata ya. San wani da wuya, ai dare mai ban tsoro. Alhaji Mustapha Nasiru Batsari, sannu da niya.
To madalla, kai lallai Husaini Jikan Boka naka ne sosai. To yanzu kai a Bagobiri.
Na'am.
Wace ce waƙa bakan damiyar ka cikin waƙoƙin ka kai wadda kai naka ne babu wani wanda ya taɓa yi kuma kai bakan damiyar ka ce?
Gaskiya ne.
Ni ne Musa Bagobirin gulmi. Ni ne Musa Bagobiri. Dan hau dogaro kuwa ina sira mai kiɗan gulmi.
To madalla Bagobiri. Bagobiri, akwai tambayar da nake so in maka. Ka san ita rayuwa a yau da gobe sai Allah.
To da gobe sai Allah.
Wace irin kyauta ce ka taɓa samu a wannan harka ta gurmi wadda ba za ka taɓa mantawa da ita ba?
Gaskiya ne. A rayuwa ta kyautar da ba zan taɓa mantawa da ita ba ita ce kyautar da Sarkin Bida ya yi.
Sannu da niyya ɗan ayi, ga ɗan ayi, abin da kake ruwa da kada sai wani. Murza ba aibu ɗan ayi. Maza sabe osantara.
To na gwamma ka ji bakon naka mai sana'ar ku.
Ni kin san a makon da ya gabata wannan waƙe nan da ya ma Muryar Amurka shi za mu nemi ya aiko mana da faifai.
Ai kuwa mun rangadu mun waƙu.
Kuwa.
Mun waƙu.
Ya yi ƙoƙari kan gaskiya.
Wato na gwamma wannan kacici kacicin ne ko kacici kacici zan ce ko kuma wai na taɓa ba da wannan labarin wata na waɗansu 'yan sanda.
To.
Da ka san a irin a gefen hanya ɗin nan ana irin abin da kuke kira road block.
Na'am.
Yawwa. To su 'yan sanda akwai waɗanda suke yi na bincike.
Na'am.
Akwai waɗanda suke bincike na ƙashin kansu.
Haka nan ne.
Akwai yawwa.
Bincike na cika aljihu.
Yawwa, akwai kuma wanda suke in su ma suna neman alfarma, maimakon su kashe murya su roƙi alfarma sai su yi amfani da kaki su sa ka dole.
Kwarai kuwa.
To shikenan a wannan karan suna akwai mahaukata ne da suke so a kai su wani wuri. To shikenan dai sai ga mai mota J5 yana wucewa, sai suka kira mai motar nan J5. Sai suka sa mahaukatan nan a cikin motar shi. Suka ce waye ta zagayawa da mahaukatan nan a cikin gari har sai ƙarfe 6 na yamma.
Na'am. Su ɗauka dai an je da su wuri.
A ta zagayawa da su, kila su aka sa gadi suka rasa yadda za su yi da su.
Wayo Allah.
Mafita. Shi kenan direba ya ce to bayan da zai yi, ya ce to aka loda mashi mahaukata a ciki. To da ya ɗauki mahaukatan nan suka shiga gari suna ta yawo suna ta yawo, sai can ya ji mahaukata suna ta jan mota suna ta bugawa ta baya gab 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 gab.
Ya tsaya.
Eh. Wai suna cewa wai ya buɗe musu mota domin su sha iska. To shikenan buɗewar motar nan ke da wuya don mahaukatan su sha iska. Mahaukata sai suka ce da waya aka haɗa mu, suka ranta ta kare.
Suka jira.
Sai suka watse. Suka watse a cikin direba ya rasa yadda zai yi.
Ya je gindin bishiya ya tsugun, gashi ƙarfe 5:15 ta yi, yana duba agogo, gashi yawwa ya gama wuni har 5:15, sai mahaukata suka tada wannan, sai da ya buɗe wasu ya ce da gaske ai su ma mutane ne, bari su sha iska.
Ya kamata ya mai da su. Eh, su ma mun haka ne.
Shi kuma maimakon ya buɗe taga, tun da yawa tun da jefa kila ba ta da taga ko.
Eh, sai ya buɗe ƙofa. Ya akwai taga mana.
To maimakon ai to ni maimakon ya buɗe taga sai ya buɗe musu bayan mota, sai mahaukata suka arce.
Da taga.
5:15 ta yi, yana can sai wata dabara ta zo masa, sai ya je tasha ya ce a mishi lodin unguwar ta inda unguwar da ya kamata ya je sauke mahaukata, kuma ya ce kyauta, motar kyauta da irin an tashi cin kasuwar nan.
Eh, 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 haka. Ashe zai ga jama'a.
Yawwa, irin mota. Shi kenan ya je ya nema mutane suka zo.
Eh.
Aka mishi lodi, ana lodin kamar a ce naira 50 50, ya ce 20 20, kowa ya shiga mota 20.
Kin ga yaran zai rage asara kenan.
Aka shiga mota ce. Sai shi kenan, sai kafa a ce kwabo mutane sun cika mota har ana rigima, wannan ya ce ina zai shiga, wannan ya ce ina zai shiga.
To.
Direba kuma ya ja mota, suna ta mishi fata alheri.
Eh. Eh.
Suka shiga. Shi kenan da suka shiga suka kai, to dama unguwar da wannan 'yan sandan suke nan ne unguwar da ya ce shi za shi ya nufa.
Eh. Eh, haka.
To shi kenan da ya je ya isa, 'yan sanda suna nan suna jiran a kawo musu mahaukata.
Eh.
Suna yana zuwa, tunda yana sauke su, su dai kawai yana sauke su, suna sauka, suna ƙirga, suna ƙirga yawan mutanen da suke sauka ba tare da la'akari da waɗannan mutanen da suka shiga motar nan yaya suke lokacin da suka shiga, waɗanne irin sutura suka saka lokacin da suka shiga.
Eh. Su wane ne ba ne? Haka. Mm.
Yana sauke mutane a cikin mota ya taka sauke,
Da buɗe mota ya tafi.
su kuma su ji da su da 'yan sanda yadda za su kare.
Eh, ya za ka
To in kai da cikin wayannan fasinjojin da aka dire ku a wurin a matsayin mahaukata, ya za ka yi da kai da 'yan sanda?
Mm. Eh. Ke addu'a kan.
A haukata ka na dan dole.
Da dole, don irin wani duk da zaran ka fara rigima kana tabbatar da hauka kenan.
Yawwa, kuma shi mahaukaci dama bai yarda cewa shi mahaukaci ba ne.
Shi addu'a, shi mahaukaci ba ne. To kaga shi addu'a kan.
Yawwa, yawwa. Duk abin da kai a matsayin hauka yake a wurin 'yan sanda.
Kace an za ɗauka.
A wurin ba a matsayin mahauka. Haka kake.
Wallahi gaskiya ne, sai ka kwantar da hankali, addu'a tafi da kai.
Na gaba na gaba da maju da na ɗaga mana hannu sabili da aka tilas mu ja birki na yanzu a madadin.
Baba Yakubu Makeri.
Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da alheri.
Maji garaje, Alhaji Aminu Ladan. Nana file awo. Allah maki za gayya nana file awo. Nana file awo. Nana gaishe ki. Nana gaishe ki. Allah maki za gayya nana file awo. Abunda kuya
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka a koda yaushe ake so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter.
Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni. Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.